Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ci gaban bidiyon mu ne na Microsoft Word. Wannan ne bidiyo na uku wanda muka gama shi ne na Typing Master. Yanzu za mu ci gaba daga wannan interface ɗin. Idan ka buɗe Microsoft Word ɗinka, wannan ne pejin da za ka gani bayan pejin da na bayani a bidiyo na farko, wanda a default asali abubuwan nan da kake gani a wannan screen ɗin su za ka ci gaba da gani. Wannan font ɗin za ka gan shi a Calibri body, sannan kuma za ka ga 11 a nan. Wannan yanayi ne na rubutu, yaya kake son type ɗin font ɗinka ya kasance. Sai shi kuma wannan yana baka girma ne na rubutun, duka zan yi bayanin shi a ciki. Sannan wannan wajen za ka gan shi a nan, wato yana cewa za ka yi rubutu daga hagu zuwa dama, yanda ake rubutu a boko kenan. Sannan rubutunka zai rinƙa farawa ne daga hagu, akwai inda zai yi daga tsakiya, akwai kuma inda zai yi daga ƙarshe, wanda duka za mu bayanin su insha Allahu. To sannan kuma a ƙasan nan za ka ga page 1 of 1, kana peji na ɗaya kenan. Idan yanzu na yi je peji na uku, zai ce min page 3 of 3. Sai na dawo wannan pejin, zai ce min page 2 of 3. Duka zan yi bayanin su. Wannan kawai ina mana bayanin yanda nan ɗin yake kasancewa ne. Asali idan ka shigo za ka ga wannan gurin undo ɗin nan bai nuno wannan kalan farin hasken ba. Idan kuma kai wani abu, to zai nuno ta yanda za ka iya komawa baya. Idan ne rubutu zai rinƙa nuna. In kana so ka cire rubutun ne, sai ka danna shi. Yanzu ka yi undo kenan, ka ce ya koma baya, baka son wannan abin da ka yi. To yanzu kafin mu yi bayanin wasu abubuwa a cikin nan, sai mun yi amfani da rubutu. Waɗanda suke Typing Master ɗin nan, ina sa ran yanzu sun ɗan fara iyawa ko sun kusan fara ƙwarewa a wajen rubutu. Za ka iya yin amfani da kowane rubutu, amma yanzu ka rubuta wannan abin da kake ganin ina rubutawa. Wannan command ne da ake ba ma Microsoft Word wanda za ta yi maka generating rubutu. Yanzu kana rubuta wannan, sai ka danna enter a keyboard ɗinka, zai baka wannan rubutun. Wannan kawai rubutu ne da ke maka bayani akan Microsoft Word ɗin. Gashi nan za ka iya karantawa da kanka. Bari na yi undo ɗin, na dawo baya, in ce ya goge wannan rubutun da na yi. Sai in yi rubutu a cikin wannan wajen, sai in saka misali, in sa 30 a ciki. Rand ɗin nan yana nufin random ne, kana ce ma Microsoft Word ya baka random text. Wannan 30 ɗin kuma ka ce ya baka paragraph guda 30 ne. Akwai abin da ake ce ma paragraph. Wannan da kuke gani shine paragraph. Ka yi rubutu zuwa nan ɗaya kenan, sai ka dawo nan kana yi. To wannan paragraph na farko ne, wannan na biyu, wannan ne paragraph na uku, wannan paragraph na huɗu. To ka ce ya baka wannan abin guda 30. To yanzu da shi za mu yi amfani. Idan ka taɓa wannan, ana highlighting. Yanda ake highlighting shine ka zo daidai inda kake so ka yi highlighting. Highlighting shine ka zaɓa wani rubutu. In ka zo daidai gurin, sai ka danna da ɓangaren hagu na mouse ɗinka ko na touchpad ɗinka, masu laptop kenan, sai ka rinƙa ja, sai ka rinƙa ja zuwa daidai inda kake so, kana yin tafiya. In ka sauko ƙasa kuma zai rinƙa sauka ƙasa ne. Wannan highlight kenan. In za ka yi highlight ɗin, za ka iya zuwa gefen nan. Kaga idan ka zo ka taɓa kan rubutu, yana komawa wannan eye ɗin, wannan abin da kuke gani. Amma idan kuma ka zo nan, sai ya koma arrow. To sai ka danna wannan arrow ɗin. Yanzu ya yi ma selecting, ya yi ma highlighting wa'innan abubuwan. Za ka iya zuwa ka danna ka ja kawai gefe, yana highlighting. Wannan shi ake ce ma highlight. To yanzu za ka iya zaɓen wannan ɗin gaba ɗaya, sai ka zo wannan gurin. Wannan B ɗin yana nufin bold, ka ƙara ma rubutun kauri kenan. Sannan kuma bari mu zo nan mu ƙara ma rubutun girma. Kun gani yake ce mana "Video provides a powerful way" zuwa ƙarshe. Wannan kenan. Sannan kuma za ka iya canza mishi font, amma kar ku manta sai kun yi highlighting, sai kun zaɓi abin da kuke so ku yi ma wannan canjin. Sai ka zo daga nan wajen, sai ka taɓa kalar rubutun da kake so ya canza. Za ku ga abin na canzawa ta nan. Sai ka zaɓa wanda kake so duka. Misali kenan wannan. Akwai su kala-kala, sai ka zaɓa duka wanda kake so. Sannan kuma muna da italic. Wannan shi kuma wannan yana karkatar da rubutu ne. Bari mu yi shi a wannan paragraph ɗin na biyu. Bari mu ƙara girman shi. Za ka iya ƙara girman ta hanyar danna wannan wajen, nan ya ƙara, nan kuma ya rage. Za kuma ka iya rubutawa. In ka zo nan ka taɓa, sai kawai ka kai highlighting number da ke cikin nan, sai ka danna. Misali, sai in rubuta 1 da 6 a nan, sai kawai ka danna enter a keyboard ɗinka, zai ƙara ma rubutun girma. Wannan italic kenan, kana cewa ya karkatar maka da rubutun, ya karkace. Sannan kuma bari mu ƙara yin ƙasa. Idan za ka yi ƙasan pejin ka, sai ka zo wannan handle ɗin, Haka ake ce mai handle, sai ka taɓa ka ja. In kuma kana da mouse ne, za ka iya yin scrolling sai ka yi ƙasa. Wannan kenan. Bari in ƙara ma wannan girma shi ma ya dawo 20, ko mu bar shi a 18 ɗin. Sannan bari mu je paragraph na gaba. Shi kuma wannan shi ma ɗin mu ƙara mishi girma ɗin, bari ya dawo 18. Sai mu underlining. Shi kuma underlining kenan. Wannan paragraph ɗin farko mun yi bolding, na biyu mun yi italicizing ɗin shi, na biyu na uku kuma mun yi underlining ɗin shi. Underlining ɗin kala kala ne. Idan kai highlighting ɗin, in ka zo wurin underline ɗin, zaka ga wani arrow kaɗan, zaka iya taɓa shi, zai baka kalan wa'inda kake so. Za ku ga abin na canza a nan. Ko duk wanda kake so sai ka zaɓa, sai ka gwada. Zaka iya cirewa, zaka iya sa duk wanda kake so, amma an fi barin mai ƙwaya ɗayan nan kawai. Sai paragraph na gaba, shi ma mu ƙara mishi girma, mu je 18 ɗin. Sannan ga wannan, shi kuma yana cancelling ɗin rubutun ne. Idan kai highlighting ɗin, sai ka taɓa wa'inda kake so. Sannan kuma muna da paragraph na gaba, wanda a nan zan ɗan yi wani rubutu wanda akan yi shi ne a makaranta, irin ana yi ma yara maths. Misali, za a rubuta musu 2 power 2, wanda ake ɗage 2 ɗin ya je sama. To sai ka highlighting shi wannan 2 ɗin, sai ka zo wannan gurin mai x da square a saman nan, sai ka rubuta. Kaga x 2 square kenan. Haka shi ma ɗin idan za ka yi sa shi a ƙasa, kamar irin yadda ake yin na log. Wannan yawanci in malaman makaranta ne sun baka typing ake yawan amfani da shi. Misali, za ka rubuta log to base 2 misali, to sai ka yi selecting wannan 2 ɗin kaɗai, sai ka zo wannan gefen, sai ka danna wannan subscript kenan. Wannan superscript na saman ke, za ga sunan a nan, sannan kuma subscript. To gashi nan log 2, sai ka base 2 kenan da wannan. Musu amfanin wannan kenan. Sai mun yi wannan, mun ce shine wajen ƙara girman rubutu da kuma rage shi. Wannan kenan. To sai kuma na gaba shine, bari mu je paragraph na gaba. Na gaba kuma shine shi ma ɗin, bari mu highlighting, sai mu ƙara mishi girma, sai mu zo nan. Wannan kuma yana canza maka yanayin rubutun ne. Wannan na farko sentence case, wato kalmar farko ta zo harafinta ya zama capital letter. Idan ka zo nan kuma, shi kuma yana ce maka ya zo lower case, wato duka haruffan su zama small letter. Idan ka zo nan ka ce upper case, kana cewa duka haruffan su zama capital letter. Haka in ka zo nan ka ce capitalize each word, shi kuma nan kowane harafi, kowane kalma, harafin farkonta ta zama da capital letter. Sai shi kuma wannan shine akasin wancan, harafin farko small letter, sauran kuma duka capital letter. Wannan kenan. Akwai shortcut da ake amfani da su, amma za mu zo, okay, za mu zo wajen yin shortcut ɗin daga baya, ƙila ba a wannan bidiyon ba. Abin da na yi yanzu shine saving. Na zo yin saving ɗin ne sai na tuna. Idan ka zo ɗin ka danna file ɗin nan, za ka ga wasu informations a nan wajen. Wannan ana yin danna new ne, wato kai creating sabon document. Kana danna shi zai kai ka wannan, sai ka danna blank document, sai ka zai baka sabon pejin da zaka ci gaba da rubutu. Idan kuma kana son ka koma wanda kake amfani da shi, sai ka zo da wannan mouse ɗin, wannan cursor ɗin, sai ka sauko ƙasa daidai kan Microsoft Word ɗinka, sai ka zaɓa wanda kake so a cikin nan. Ga wanda nake yi da shi nan. Sai ka danna file, sai ka zo open. Shi kuma open kana cewa ne ya baka wasu ayyukan da ka taɓa yi a nan, sai ka buɗe. Za ka iya danna browse ɗin nan kuma, za ka ga duk wani typing da ka taɓa yi a Microsoft Word a wannan folder da ka yi saving ɗin shi na document. A nawa kenan. Da ka sauko ƙasa, za ka yi ta ganin document ɗinka, sai ka zaɓa wanda kake so, sai ka buɗe. Amma yanzu zan yi cancelling. Sai na ƙasa muna da save. Shi kuma saving kana cewa ya ijiye maka rubutun nan ne, ko da an samu wani matsala, ƙila an ɗauke wuta ko wani abu, to da ka danna shi saving ɗin nan zai ijiye ma. Sai ka danna save. Nan za ka zaɓa inda kake so ka ajiye shi, folder kenan, amma ana ajiyewa ne a document by default ma. To nake barin na a document, sai ka danna save. Za ka iya sa desktop ko wani waje. Sai mu danna save yanzu. Zai yi gaya mana gashi nan yana saving a ƙasan nan. Yawwa, ya gama kenan. Ɗazu da na buɗe, yanzu ga sunan nan ya fito a nan. Na yi saving ne kawai da wannan sunan na sama. Idan ka danna save, Microsoft Word zai ɗauka rubutunka na farko ne, sai ya sa maka shi a wajen sunan. To in baka so, sai ka canza. Ga sunan nan ya fito a sama. To amma yanzu idan na buɗe sabon feji kamar wannan fejin da muka buɗe, zai nuna maka document, sai ya saka maka number a nan. Idan shine na farkonka da ka fara buɗewa, Zai nuna maka shi a nan. To amma ni na bubbuɗe irin document document 1, 2, 3, 4 har ya kai 115. To yanzu wannan 115 kenan. Shine nace idan ka tashi za ka yi saving, misali ka ɗan yi rubutu, sai ka zo za ka yi saving, ka zo file ka danna save ɗin, sai ka zaɓi inda kake so ɗin ya ma saving. Zai ɗauka rubutun da kai a farko ya bashi suna. Ka gani, gashi nan fofon da na rubuta. Idan baka so sai ka goge shi da backspace ɗin da ke keyboard ɗinka, sai ka rubuta sunan da kake so, sai ka danna save ɗin. Amma wannan ba zan yi saving ba. To sai mu dawo wannan da muke yi akan shi. A gurin file ɗin kuma muna da save as. Shi kuma wannan, idan dama na faɗa a bidiyon mu na farko, idan kai saving document ɗinka zai zo ne a ƙarshe da .doc a ƙarshen document ɗin. Misali kamar nan Marcus Letterhead, zai ka ga dot da kuma doc, wato yana nufin Microsoft Word document kenan. To sai ka danna, zai saving kenan. Wannan kuma save as ɗin nan yana ba ce maka to a me kake so kai saving. In baka so kai saving ɗin shi a wannan .doc ɗin nan, to za ka yi saving ɗin shi as PDF, wanda an fi amfani da shi idan kai ma wasu aiki, an fi tura PDF ɗin, saboda idan ka tura musu normal Word document ɗin, wani lokaci idan ba su da font ɗin da kai amfani da shi, zai ɓata rubutun, zai duk wani settings da kai za su lalace. Amma in ka danna PDF, ka tura PDF ɗin, zai zama yanda ka yi rubutunka, ka tsara komai, a haka zai je. To an fi amfani da shi. Wani lokaci ma idan mai Windows 7 ya rubutu aka kawo shi nan sai caccanza, ko kuma idan mai Windows 10 haka ya rubutu aka kai shi na Windows 7, sai shi ma ɗin ya caccanza. To sai kai saving PDF ɗin kawai. To sai muna da print. Idan printer ka ka jona ta, sai kawai ka danna print ɗin nan, zai baka settings wanda za ka yi ma wannan printing ɗin. Misali a ina za ka yi printing, sai ka zaɓi ko printer ka nan, ko kai printing to PDF, ko wannan. In dai ka sa printer zai nuno a nan. Sai ka zo print all pages, duka page kan kake so kai printing, ko kuma kana son even odd pages ne ko even pages, ko kuma ma kana son wannan pejin kaɗai shine current page, print current page, ko kuma custom. Sai ka zaɓa kana son ya maka page da printing daga page 1 ne to page 3. Misali page 1 to 3 kaɗai kake so ya maka printing, za ka rinƙa ganin yawan page kan anan. Ko kuma in ka zo wurin sa printing ne, idan ka saka wannan na tsakiyar nan, hyphen ɗin nan, kana cewa ya maka tun daga na ɗaya zuwa na uku kenan, na biyu ya shiga. Amma idan ka zo baka sa shi ba, sai ka saka wannan comma ɗin, comma, to kana ce maka ya maka page 1, sannan kuma ya maka page 3, page biyu kaɗai zai yi. In wancan ne kuma zai yi page uku. Sai nan print one sided ko kuma kai printing both side kenan. Sannan paper orientation, ta tsaye ne ko ta kwance, landscape ko portrait, za mu yi shi a ciki nan gaba. Wato sai kuma letter, ka zaɓa wane kalan size kake so. Akwai A4, akwai A3, akwai sauransu, amma yawanci an fi barin shi a default ɗin nan. Sai margins, shi ma za mu yi shi a gaba. To sai share, wannan za ka iya tura ma cloud ɗinka ta yadda ko da ka tashi ba kwamfutan za ka iya zuwa can ka yi ɗauko shi. Yana buƙata amma internet connection. Za ka iya tura ma email ɗinka, za ka iya sending online ko a blog ɗinka in kana da shi. Sai export, shi ma za ka iya zaɓa, za ka iya danna shi sai ma exporting to PDF. Za ka iya canjin file type ɗin ya tashi daga doc ɗin zuwa wani waje. Sai close, shi kuma zai kulle maka ne. Kamar yanzu idan na dawo wannan ɗinnan daban da komai, sai na zo file ɗin nan, sai na danna close. To idan baka yi saving ba ko ka yi wani canji, zai ce maka kana so ka kulle wannan abun ba tare da ka yi saving ba. Idan ka danna save zai yi, in ka ce don't save kuma ba zai yi ba, in ka ce cancel zai ki tafiya, zai dawo yanda yake. To amma in ka danna close ɗin, ka danna save, to zai yi saving abin da ka yi a nan, sai kuma ya fita. In ka danna don't save kuma zai fita ne gaba ɗaya ba tare da ma ya yi saving ɗin ba. Sai account kuma, sai option. Wannan naka ne da za ka yi sign in to Microsoft Word, Microsoft Office ɗin gaba ɗaya. Sai kuma option, wannan option ɗin kuma settings ne na Microsoft Word wanda za mu zo shi nan gaba insha Allah, inda ma za ka iya caccanza abubuwa haka daban-daban. To wannan kenan. Sai ka yi saving. Bayan ka yi saving na farko, ga shortcut ɗin saving ɗin nan, sai ka danna ko ka danna Control S, duk da za mu zo shi a gaba. To sai na gaba kuma muna da wannan paragraph ɗin, wanda da shi ne shi ma ɗin za mu ƙara girman shi. Sannan kuma a nan shi ne ake ba da wannan effects ɗin, kamar ka ba da shadow da abubuwa. Kuna ganin ina tattaɓawa yana yi. Duka za ka iya zaɓen kalan abin da kake so, duka zai maka a wannan wajen kenan. Sai wannan kuma shine ba ma background ɗin rubutunka kala, ka ba shi kala haka misali. Za ka iya ba ma background ɗin baƙi, sai shi na gaban nan shi kuma shine rubutun yanzu wane kala za ka ba shi. Idan ka yi highlighting ɗin, sai ka zo nan sai ka danna farin. Yanzu kun ga background ɗina baƙi amma rubutun kuma fari. Kamar wannan shi bai da background amma asali fefan fara ce, sannan kuma rubutun yana nan a baƙin shi. To wayannan kenan. Sai mu je na gaba. Bari in canza kalan wannan daga baƙin nan ya dawo, bari mu je blue, mu bar shi a blue. Idan yanzu na ƙara ma wannan girma, sannan na ba ma rubutun misali a ce kala blue, sannan na ba ma background ɗin shi a ce mu ce wannan color ɗin, misali in ce ja, ok, ja bai shiga ba, misali in ce haka. Idan na ba shi wannan, to idan na zo na highlighting wannan abun, sai na zo wannan gurin da ya ce min clear all formatting, kana danna shi duk wani formatting da ka yi zai fita duka. Kun ga da ɗazu ɗin na ƙara mishi girma ya je 16, sannan na ba shi color blue. To kana danna wannan zai ciccire wa'innan abubuwan, ya dawo baya kenan, ya cire maka wa'innan formatting ɗin da kai. To wannan akan amfani da shi ne idan ka yi copying wani rubutu a wani website ko a wani waje, in ka zo kai pasting sai ya zo da wasu canje-canje, za ka iya zuwa ka danna wannan clear formatting ɗin, sai ka ci gaba da bayanan, sai ka ci gaba da aikinka kawai. Wannan kenan. Za mu shigo nan kenan, mun gama da font. Ok, ga clipboard. Shi wannan idan kai highlighting kai selecting, za ka iya zuwa ka danna copy, ka kwafa wannan kenan, sai ka sauko ka danna enter ɗinka, sai ka danna paste. Yanzu ya ƙara kwafa, ya ƙara rubuta maka irin wannan abin kenan. To haka ake copy and paste kenan. Paste ɗin shine wannan, sai ka danna shi ko Control V shortcut kenan. Akwai cut kuma, idan ka danna wannan sai ka danna cut, shi kuma zai cire shi ne gaba ɗaya daga wajen. To duka za ka iya yi. To sai ok, sai wannan. Yanzu wannan paragraph ɗin namu zan ɗan rarraba shi. Shi wannan ɗin nan zan rarraba shi, bari in canza mishi rubutu, bari in canza shi ya dawo, bari mu bar Andalus ɗin nan. To zan rarraba shi, zan zo nan in danna enter, zan zo nan ƙara danna enter, za ka iya daddanna, sai in yi selecting ɗin wa'innan guda ukun nan da na rarraba. Idan ka zo wannan gurin, su ake kira da bullet. Gashi ce bullet library. Na san kuna ma kun sha ganin kalan wa'innan abubuwan. To wa'innan su ne bullet wanda zaka saka ma, ku ringa gani yana canzawa, wanda zaka sa ma rubutunka ko document ɗinka da kake yi. Sai ka zaɓi duka wanda kake so, amma an fi amfani da wannan ɗin. Kalla, idan na zo nan gurin nan danna enter, zai ƙara sauko min da wani bullet ɗin. Kun gani sun kai huɗu. To haka ne kenan. Misalin kana ƙara zuwa nan ka ƙara dannawa, zai ƙara baka wani sabon bullet ɗin. To sai na gaba kuma muna da wannan paragraph ɗin, wanda shi ma za mu ƙara mishi girma, sai mu canza mishi font shi ma. To sai mu zo na gaban shi, muna da numbers, shi ma za ka iya sa ABCD ko 1 2 3, sai ka zaɓa duka a nan. Za ka iya zaɓen wanda kake so. Bari mu yi amfani da 1 ɗin. Ku kalla wannan da wannan da suna da bambanci. Idan na taɓa wannan, ku kalla space ɗin da ke tsakanin 1 ɗin da wannan R ɗin. Idan na zo wannan kuma na danna na biyun nan, kun ga space ɗin ya matso ciki, wannan kuma ya yi waje. To haka za ka yi amfani da shi. Me bambancin wa'innan guda biyun? Bambancin su ɗin shine, bari na je har 10, za ku ga bambancin. Wannan ko ina za ka iya To yanzu kun ga yanzu da ya zo nan, yanda ya tafi nan a tsaye a straight ɗin gefen nan, haka da ya zo sai pushing ya matsar da A 10 ɗin ya koma gefen nan. To shi kuma wancan ɗayan, idan da zan yi amfani da shi, sai in zo wannan wajen, sai in danna wannan ɗayan misali, sai in ta zuwa ina saukowa ƙasan nan. Shi kuma idan ya zo, shi kuma zai yi pushing, ba 10 ɗin ba ne zai koma gefe, a'a, rubutunka ne zai koma gefe daga nan shi kuma. Kun ga bambancin su kenan. Shi wannan zai pushing rubutun ya dawo, numbers ɗin su koma gefe, wannan can ɗayan kuma zai shigo da su. Bari mu je paragraph na gaba. Muna da wannan video ɗin shi ma, sai mu dawo nan. Shi kuma wannan ana amfani da shi ne idan kana yin numbering, sannan a ƙarƙashin numbers ɗin kuma akwai wasu numbers. Akan yi amfani da wannan a makaranta. Idan aka sa wannan aka ce question 1, aka ce question 1 a nan, to sai question 1 ɗin kuma yana da ABCD. To idan ka danna enter ɗinka, to sai ka danna tab, Zai dawo maka A ɗin nan. Idan ka zo nan ka sake danna enter, zai dawo B ɗin nan. Ka ƙara danna enter, zai dawo C. Idan kuma kana so ka gama, za ka dawo number 2. Ka yi number 1, ka yi ABC, za ka dawo number 2, sai ka zo nan ka danna enter. Bayan ka danna enter, zai baka D, amma ba D za ka yi ba, 2 za ka yi. Sai ka ƙara danna enter, to yanzu sai ya dawo maka 2 ɗinka. Sai ka yi rubutunka, sai ka ci gaba number 3 shi ma ka yi. Idan number 4 ɗin shi ma yana da ABCD, sai ka danna tab ɗin, sai ka yi A, kamar A ɗin, kamar B ɗin, sai ka danna C, ka enter, ya je C. Wajen C ɗin ma, idan yanzu babu C a wannan, sai ka danna enter, sai ya dawo number 4, sai ka ci gaba da rubutunka kenan. To yanzu za ka iya zuwa kana so kai numbering ƙila daga nan. Kana so yanzu kamar yadda nan yake 11, so ina so wannan ya zama na 12 ne. To amma kuma yanzu nan 11, nan 12. To yanzu ya zan yi? Idan ka zo kan wannan one ɗin, sai ka danna right click a kan shi, zaka ga nan da ya ce continue numbering. Kana danna shi, zai ci gaba daga numbering ɗin daga inda ya tsaya. Sannan zaka iya zuwa kan shi ka right click, sai ka danna restart at one ɗin nan. Shi ma yanzu ya dawo kenan, ya fara daga number 1. To shikenan, sai mu je paragraph na gaba. Shi kuma wannan shi ma ɗin bari mu ƙara mishi girma. Shi wannan za mu yi amfani da shi ne wajen yin wannan bayanin. Wannan rubutunka na gefe kenan, yana fara daga hagu zuwa dama, sannan yana gefe. Za ka iya danna shi nan ya dawo ‘yan tsakiya, za ka iya danna shi nan ya dawo ‘yan gefe. Sannan kuma muna da justify, shine wannan. Idan ka danna justify, zai yi ƙoƙarin ya saita ma rubutun nan da nan ya zama kowanne faɗin iri ɗaya. Sai mu je na gaba, shine wannan paragraph ɗin. Kai selecting ɗin wannan paragraph ɗin, sai ka zo wannan wajen da kuke gani. Wannan gurin wuri ne da ake yin spacing, wato girman space ɗin da ke tsakanin rubutu guda biyu. Kuna gani ma kuna gane me nake, yanda ina taɓawa yana ƙara bani space ɗin. To duka za ku iya yi. Bari mu ƙara girma farko. Sai ka zo wannan shine line spacing, space ɗin kenan, line spacing kenan. Sai ka taɓa shi wanda kake so. To yanzu tsakanin wannan paragraph ɗin da wannan paragraph ɗin akwai space a tsakiyansu, wannan wajen. To shi ma ɗin idan ka taɓa wannan ɗin, ka zo wannan line spacing, za ka iya danna remove space after paragraph, zai cire maka kenan space ɗin da ke nan. Wannan bari na ƙara shi ma. Sai ka zo nan wajen, sai ka danna add space shi kuma before paragraph, shine zai, okay, bari in yi shi a nan. Add space before paragraph, shi kuma zai ƙara maka space ne ta sama ɗin nan. Amfanin wa'innan wajen kenan. Sai na gaba, bari in tsallake wannan. Sai muna da left to right. Wannan na yi bayanin shi ɗazu shi ma. Rubutunka daga hagu kenan kake yi, ta yanda idan na zo nan ina rubutu, rubutu na zai rinƙa yin haka ne, yana yin left kenan, yana yin right, left to right kenan. Amma idan kuma na zo na yi selecting ɗin rubutun, sai na danna wannan wajen right to left kenan. To idan na zo ina rubutu, zai rinƙa matsowa right kenan shi kuma. Wannan haka ake yi idan na Larabci ne. Misali, bari na misalin da na Larabcin. Idan ka ce haka, kun ga wannan yana amfani ne da right to left, wannan kenan. To sai kuma misali na gaba. Okay, idan na ci gaba yana nan haka, sai na danna wannan right to left ɗin, sai ya dawo nan. To sai mu je, okay, shi ma wannan mun yi. Sai wannan za mu yi shi a gaba, za mu yi shi a gaba. Shi ana saka layi ne. Misali, in ka taɓa nan, za ka iya saka ma wannan rubutun paragraph ɗin gaba ɗaya layi, ko ka sa layin ta sama ko ta gefe, hagu ko dama, ko ka ƙi sawa, ko ka saka shi gaba ɗaya, ko outside border ko inside. Bari na yi wani abu, bari na raba wannan, wannan ma na ƙara raba shi. To idan ka zo ka taɓa wa'innan ɗin, ka zo nan, bambancin wa'innan inside border, all borders shine zai zama ya baka cikin kowane paragraph. Wannan kuma sai gaba ɗayansu ne zai ba mawa. Wannan kenan inside, sai inside horizontal, sai wannan. Wannan zai misalin zai fi fitowa idan muka je insert, muka je table, amma za mu je shi shi ma ɗin Allah ya yarda. To sai kuma wannan wurin da muke ganin shi, bari in yi amfani da wannan paragraph ɗin sai in yi bayanin shi. Idan yanzu ka zo wannan gurin ka daddanna paragraph ɗin nan, ka shiga ka daddanna enter, to sai ka zo kai highlighting wannan. Ku kalla me ya fara, ya fara da T da Y da C da E da P da wannan. To Yanzu kana ce mishi ne ya maka arranging ɗin shi, ya faro shine sorting, ya ma arranging ɗin shi A to Z. Yanzu zai tambaye ka me kake so ya maka, ascending ko descending. Za ka caccanza wannan numbers ne ko kuma text ne ko paragraph ko headings. To sai ka danna ascending ɗin, sai ka danna wancan OK, zai fara kaga daga C sai E, E ɗin ma M yake riga N zuwa, sai ka sa sai P sai T sai Y. Za ka iya zuwa kuma ka danna, sai ka danna descending, kana cewa ya faro daga ƙasa kenan, sai fara daga Y sai T har zuwa ƙasa. Duka za ka iya choosing wanda kake so. Wannan misali ne shi ma. To sai kuma mu je misali na gaba. Kar ku manta ku rinka saving, duk da cewa shi Microsoft Word yana auto save, ta yanda ko da system ɗin ya ɗauke, idan ka dawo zai nuno maka da shi a nan wajen, ta yanda za ka iya dannawa sai ka ci gaba daga inda kake. Zan yi bayanin wannan amma ba a nan ba, sai mun zo wajen table of content. Sai mun zo table of content wannan wajen sai in yi bayanin wannan, saboda header ne na da ake amfani da shi wurin table of content. To a cikin nan muna da kuma find, muna da replace, muna da select. Idan kana so kai selecting duka rubutun, sai ka danna select all ɗin nan. Sai muna da kuma find. Shi kuma wannan zai neman maka abu ne a ciki. Misali ka yi rubutu, ka yi rubutu, ka rubuta kalmomi 1482, amma akwai wata kalma da kake so ka nemo, to sai ka rubuta a nan, misali video. Kana rubuta, to zai ce maka akwai video, kalmomi da aka rubuta ma video guda 24 a wannan document ɗin. To za ka iya danna wannan sai ka nemo shi, ka danna wannan, ka rinka zuwa kana ja, ka je kai ta bi ɗaya bayan ɗaya har sai ka zo wajen wanda kake nema. Haka ya danna nan kuma zai rinka ma navigating ɗin da kanshi. Sannan kuma muna da wurin cire wannan, muna da a ƙarƙashin find ɗin muna da advanced find, muna da go to. To sai kuma muna da replace. Ga find ɗin, ga replace, ga go to ɗin. To a replace ɗin zaka ce ya nemo maka duk inda video yake, sai ya maka replacing ɗin shi da misali audio. To zaka iya danna replace, zai rinka replacing ɗin su ne ɗaya bayan ɗaya. Sai ka sa replace, sai ya nemo ɗin sai ya sa replace ɗin. Kaga yanzu nan ya nemo maka video, sai ka danna replace, ya mai da shi audio. Ga wani bidiyon, sai ka ƙara dannawa. To yanzu idan ka zo nan ka ce replace all, nan find next ne, ka nemo wani video. Idan misali ba wannan bidiyon kake so ka replacing bai, ka danna find next, ka je wani na bidiyon. Idan wannan ne kake so, sai ka danna ma replace ɗin. Kun ga ya wuce sauran videos ɗin da ke bayan nan wanda ba su muke so ba. To idan kuma ka danna replace all, duk inda wani video yake a cikin nan zai replacing. Kun ga ya ce "We made two replacement", an canza duk wani video da ke. Sai ƙara cewa "All done, we made 19 replacement", ya nemo sauran video ɗin duka ya yi replacing ɗinsu. Idan da yanzu zan zo in rubuta find, sai in saka find video, ba zai samu ba, zai ce maka no match, saboda duk na yi replacing ɗinsu. To misalin wannan kenan. Bari in dawo sama tun daga inda muka fara editing ɗin kenan. Insha Allah za mu tsaya a nan, mun riga mun gama. A menu bar nan mun yi file, mun yi home. Next za mu je insert, inda za mu yi shiga wannan bayanin in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.